Ranki ya daɗe, sannu ko?
Yawa, sannu.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Gida lafiya.
Masha Allah. Wato gaskiya ranki ya daɗe, kin haɗu, kin yi kyau. Kuma ga ki da kwarjini da kamala. Shi yasa na ga ya zama na wajibi a gare ni da sai na zo na gaishe ki saboda ƙimarki da kamalarki. Saboda Hausawa na cewa ƙima da kamala ba banza ba ce ba. Rago ma in bai cika zati ba baya daraja a kasuwa.
To shikenan, na gode.
Ni suna na Jabir. Ranki ya daɗe, a sunanki?
Sunana Amira.
Ai, nice name. Amira, ai sarauniya kenan. So na gode.
Ni ma na gode.
Yanzu zaki tafi ne ko?
No, ina jiran wani.
Okay. To shikenan, sai an jima ko? Ah, ranki ya daɗe.
Kaga, da Allah in kana son hirar mu ta yi tsayi da kai, daga yau ka daina kira na ranki ya daɗe.
To na ji, na yadda. Amma ina so zan miki wata tambaya guda ɗaya. Na ga kina yawaita zuwa gurin nan. Ko dai akwai wani sirri ne da ba kya so ki gaya min a gurin nan?
Wallahi babu komai. Ina zuwa duk weekend ne kawai ina hutawa saboda ina yawan son ga mutane suna ɗan giftawa haka, ko da ba mu yi wata mu'amala da su ba, kawai hakan yana burge ni.
Gaskiya ne. Wato shi yasa ko gaskiya kike burge ni. Musamman ma irin yanda abokaina suke yabanki.
Abokanka kuma? Har yaushe abokananka suka sani?
Maganar gaskiya, a farkon sanda na ganki, duk mutumin da ya ganki sai ya yi jajircewa sosai zai iya zuwa ya tunkare ki. Domin daga ganinki zata za a yi gaskiya kina da wulaƙanci, inda ko kallon mutum ma kika yi zai iya razana.
Gaskiya ne, ka san tun lokacin da na fara ganin ka, da ka zo ka same ni a gurin nan, na san cewa akwai wani abu a bakin ka, kawai dai ka kasa faɗa ne.
To, ai dama dai kin san da ganin kura ta ci akuya. Amma dai kawai dukkan kowa menene dai zaki ci daga baya. A kin gama abin da zaki yi?
Wallahi na gama, kawai zan wuce ne.
To mu tafi mana, sai in ajiye ki ko?
Kai, gaskiya lokacin zuwa gidanmu yanzu gaskiya bai yi ba, sai dai in za ka iya ajiye ni a hanya.
To ba matsala, mu je. Ina ganin gaskiya domin na samo wa zuciyata sauƙi kuma tamfata ta sauka. Ina ganin gaskiya sai na bar ƙasar nan.
Me yasa?
Kamar yadda kika gaya min cewar mahaifinki ya kafa miki doka akan kula kowane ɗa namiji matuƙar baki kammala karatunki ba. Shi yasa na gani ma dole ne na saka wa zuciyata talala domin in rufe idonta ga barin kallon kowace ‘ya in ba ke ba.
Gaskiya ne. To amma banda abinka, wannan abin ai ba zai taɓa yin daidai ba. Ni fa da nake shekarar ƙarshe, kai kuma da yanzu za ka shiga? Ai ina ganin lokacinmu ba zai taɓa zuwa ɗaya ba ko?
To ai lokacinki shine lokacina. Karatuna in na fita na je na yi, ni na san yadda zan yi na daidaita lokacinki da lokacina su zo ɗaya. Kin gane ko? Saboda haka wannan ba matsala ba ne ba. Kawai zan je ne karatun ne, na san lokacin da zaki gama zai daidai lokacin da ni ma na riga na gama saita komai.
To shikenan, Allah ya taimaka. Bismillah ko, bari in zuba ma.
Ai. Kin san a rayuwa ko gaskiya ba na jin in na rasa ki zan iya samun wata 'ya a duniya kamar ki.
Gaskiya ne, to na gode. Ga lemu ka sha ko?
To ke baki zuba ba.
Ai so nake ka fara sha. Ka san yana da kyau miji ya riga mata cin abinci ko?
Eh to, amma kuma shi ma mijin in yana da tausayi ai ya kamata ya fara ba matar ko?
To ai ka san mazan ne yanzu sai a hankali.
A'a, kar ki yi wa maza sharri domin ba ki shiga ba balle ki tabbatar.
Gaskiya ne to.
In kina wannan
Nawa ma ai ba haka yake ba.
In kina wannan magana fa sai in zata da ni kike.
Allah ko a haba dai, nawa ai daban ne a cikin mazan ma ko?
To ni ci ba.
Zan ci mana.
Gaskiya dai ko? In ba dan Abba ya hana ki abin nan ba. Da ni kawai cewa zan gobe gaskiya kawai a daura mana aure.
To ai ka san Abba na yana da tsatsauran ra'ayi saboda yana bala'in ji da ni sosai.
Gaskiya ne. Ke ya ɗaya tamkar goma ce ake.
Allah dai ya sa ka ɗora akan inda ya tsaya, ba wai ka dinga min daɗin baki ba. Ka san namiji sai Allah fa, a waje zai nuna miki ba yake, amma daga an shiga.
Yanzu ke ni da zan ƙetare ƙasa ban yi tunanin za ki kula wasu samarin ba, sai ni kike ma haka?
To wa ya sani ko in ka ga farar fata ka canza?
Ke baƙar fata ce?
Ni baƙar fata ce mana.
A'a, sai dai a ce nuna ciki.
Kwana biyu.
Ya yi shi kuri komai lafiya?
Lafiya.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Kasuwa tana tafiya ne?
Ana taɓa daidai.
Alhamdulillah.
Daman tun kwanan ki so mamu ga baka san Amir ya dawo. Eh, wannan shine Amir. Domin in kawo maka shi ku gaisa, kuma domin alaƙar mu ta da ƙarfafa. Ina so yaran na ɗan haɗa su, na zo kawo maka shi ku ɗan gaisa da shi domin danƙon zumunci da ƙarfafa. Shi ne zo da shi. Amir, wannan Alhaji ne ke baka.
Yes, Dad. What's up, Dad?
Kai. Ka ɗauka nan fa Najeriya ce. Najeriya ma kuma Kano.
Dad, gaisuwa ne fa kawai.
Gaisuwa kuma baka san ba ne? Ka ɗauka can ne? Tsuguna da Allah can. Wannan kana wani, kana wani.
Alhaji, abin da nake so da kai ka fahimta shi kowace rayuwa.
Baka tuna da ba haka yake ba, ba haka yake dan ma dan wannan da yan wannan abin Hausawa.
Da ka ce. Yanzu zamani ya canja. Ka bar yara sun girma, bayan sun girma sun yi karatu, sun san kansu. Saboda haka sun san me ya kamace su. Don haka a wannan lokaci ba zai yiwu kai musu dirataka ba. Dole ka ƙyale su su samu 'yancinsu.
Kai. Wato zamani dai ya canza kenan, sai dai kawai a ta tafiya haka.
Wannan fa magana na ce ka ajiye ta. Ka ajiye ta. Ka ajiye ta. Ci gaba da al'amura yadda ya kamata. Idan ta kasance a hakan shikenan.
To shikenan ba.
Hello, Jabir. Lafiya ƙalau, ya kake? Ok, to. Kana ina ne yanzu? Eh, ina son mu haɗu. Ok, to shikenan, yanzu ka fito, ni ma zan fito yanzu yanzun nan sai mu haɗu a Fine Stories ɗin nan. Eh, nan. Ok, to shikenan. Ba damuwa, sai anjima, sai mun haɗu. Jabir. Dama ina son in tambaye ka. Wai shin ka taɓa alaƙa da babana ne? Ko kuma ka san shi?
Amira, duk wayannan jerin tambayoyin naki ba kowace ce nake da amsar ta ba. Saboda ni ban san wata matsala da take tsakanina da shi. Ina so ki fahimci wani abu. A iya daɗewa ta da ke a rayuwa, idan ma ina da wani mugun hali, za ki sani. Kuma ni bai san ni ba.
Ba mamaki ko kama ne masa da wani wanda ya taɓa suka saba samun saɓani da shi. Amma ni kwata-kwata ni ban san shi ba. Ina ganin kamata yayi ki je ki same shi ki tambaye shi. Wataƙila zai iya miki bayani ko wa ya sani wanda yake kama da ni. Ina ganin ta haka za mu ga idan ya miki bayani, to sai mu ga ta ina za mu ɓullo masa.
Haka ne. To a gaskiya ni na yanke shawarar cewa zan iya rabuwa da Abba na har abada. Mutuƙar zai hana ni abin da nake so, na shirya rabuwa da shi.
Kar ki haka. Idan kika aikata haka kin yi matuƙar babban kuskure. Kin gane ko? Ki bi sannu a hankali. Ai idan bijirewa iyaye ai ba abu ne na daidai ba. Kin gane ko? Ki lallaɓa a hankali. Ki je ki same shi. Ya miki cikakken bayani. Ni kuma sai ki gaya min.
Abba, dan Allah me yasa baka son aure Jabir? Abba, ko yana da wata matsala ne?
Abin da nake son tambaye ki, Amira, tun da kike da shi, kin taɓa tambayar aikin da yake ko sana'ar da yake ko kuma a ina yake aiki?
A'a Abba. Abba, ko dan ɗan talakawa ne.
Kin ga, ba magana talauci ba ne. Tunda amsar ki ta nuna min cewa baki iya tambayar sa me ya ce sana'arsa ba. To ina son sanar da ke a yau shine binciken da na ya nuna min cewa ɗan fashi ne shi.
Fashi, Abba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma a yanzu abin da nake so in sanar da ke cewa shine 'yan sanda suna neman sa. Don haka yanzu ke a ganinki, a tunaninki, ni kamar ni ya kamata in haɗa zuri'ata da shi? Ba ke ma ko da wasu ne a dangina ya kamata in ɗauka in bashi, balle ke wacce nake ganin a duk faɗin duniyar nan ba ni da abin da zan gani ya faranta min rai, ba ni da abin da ya fi fiye da ke.
Gaskiya ne Abba. Wallahi na yarda 100%. Abba, ka yi haƙuri akan irin saɓanin da na dinga yi akan dagewa sai na aure shi. Dan Allah Abba, ka yi haƙuri ka gafarce ni. Wallahi kwata-kwata ban san haka abin yake ba. Na sani kana so na kuma baka son in shiga wani hali na daban ne. Shi yasa Abba, ka yi haƙuri.
Na gode. Kuma alhamdulillah tunda Allah ya sa kin fahimta, kin gane dalilin da ya sa ba zan baki shi ba. Allah ya miki albarka.
Abba, ko akwai wani abu da za a kawo ma? To. Lafiya ƙalau, kana ina ne? Ok, to ka zo gida ka same ni, ina son ganin ka. A'a, ni fa na ce ka zo ka same ni, ka zo mana. Haba Jabir, da Allah da Annabi, na ce ka zo ka same ni, me haka? A'a. Ok, ba za ka samu damar zuwa ba. Ba za ka zo ba. To shikenan. Za ka zo ka same ni, amma lokacin da za ka zo, na riga na zama gawa, sai ka zo ka tarar da gawa na.
Amira! Amira, karki haka! Amira!
Kai! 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 Me kake nufi ne? Ban hana ka zuwa nan gidan ba?
Alhaji, gaskiya ba zan haƙura da Amira ba. Domin Amira rayuwata ce. Tana ina?
Ka tabbata kana cikin hayyacinka kuwa wannan magana da kake gaya min?
A hayyacina nake.
Ni kake gaya wannan magana?
Ai gaskiya ne Alhaji, gaskiya ni kawai komai kawai a yi ta kawai ta ƙare kawai gaskiya. Na gaya ma gaskiya, Amira rayuwata ce.
Ka san da wa kake wannan magana ba?
Yau sai na kawo ƙarshen ka, mugu azalimi mayaudari.
Amira, kina cikin hayyacinki kuwa? Ni ne fa Jabir.
Baba, Baba, na yi haka ne saboda in kawo ƙarshen mugu, mayaudari, azalimi wanda ya zo ya yaudare ni har cikin gidan nan sannan ya ɓata lokaci na a banza. Wallahi ba zan barka ba. Dole ne a kama ka a hukunta ka. Abba.
Sergeant.
Yes, sir.
Dakata. Yalla bai. Bai kamata ku kama ni ba. Ku bar mai laifi a gidansa ba. Ina mai baku shawarar da ku daɗo ma'aikata na bincike a zo a bincike gidan nan gaba ɗaya. Na tabbata akwai gawar matarsa a gidan nan da yake yin kuɗi da ita, kuma mahaifiyarki.
What?
What?